'Yan arewa, kun farka ko kuma har yanzu dai baccin kuke? Yaushe na gama gaya muku da cewa wannan matsalar rashin tsaron da ake fama da shi a arewacin Najeriya hanya ce da aka ɗauko domin a ruguza arewacin Najeriya? Na farko dai, wasu manya-manyan department na Central Bank of Nigeria wanda headquarters ɗin suke Abuja sun tashi sun koma Lagos. Sun san wai dalilin da yasa za su tashi? Saboda an raina mana hankali. Wai saboda dalilan kabilanci. Sannan wai suka ce wai saboda wasu daga cikin staff ɗin rayuwarsu tana cikin hatsari saboda kabilanci. Na farko, a gaya mana a Najeriya inda ba a kabilanci. Sannan bugu da ƙari, yaushe aka gama faɗa tsakanin Inyamurai da Yarbawa a Lagos? 'Yan Yarbawa Lagos suna cewa Lagos garin su ne, ba garin Inyamurai bane. Shi a can Lagos ɗin ba kabilancin ne ko kuwa? Sai kuma dalili na biyu, wai ginin ne ya cika da mutane da yawa. Kai, akwai raina hankali a ce CBN ba ta kuɗin da ta gina gini a wai cikin Abuja, sai an fita da shi an kai shi Lagos. To yana suka samu kuɗin da suka gina waje a Lagos har mutane za su zauna a ciki? Ku je ku karanta labarin, yana nan a Punch newspapers da abin da na gaya muku. Idan ba ku manta ba, ana ta faman hare-hare, ana ta faman kidnapping a area Abuja nan. To nan gaba ma wasu masu hasashen sun ce za a ɗauke capital daga Abuja a mai da shi can ɓangaren. Wanda hakan na nufin kenan nan gaba idan haka ya ci gaba da faruwa, duka fa arewa za mu koma dogara da wancan ɓangaren. Wannan matsalar rashin tsaron da muke gani muke kawar da kai, an sace wani, an sace gobe, wallahi shine abin da yake kashe arewacin Najeriya da ƙarfi da gudu. Kuma kenan za su iya cewa ai Abuja babu tsaro, a ɗauke ta a mai da ita ɓangaren da ke da tsaro, wanda kuma daga nan kuma arewa sai dai a ce me. Don haka da ni da ke da kai da ku da kowa da kowa ya kamata mu buɗe bakin mu. Muna son kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya a arewacin Najeriya da kuma Najeriya baki ɗaya. Allah ya sa mu dace.